J Sharif on the beat.
Yaushe kai da Yesu zamani. Ya shugaba, ya maza imamuna. Mujahida Binta, mamar Nafisa ta Katsina. Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Uwa.
رب ارحم بنت واغفر لها إلهنا.
Uwa.
وغسلها بالماء والثلج رب مولانا.
Uwa.
ونكها ربي من الذنوب والخطايا.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
صل على طه الهادي الأمين مختاري.
Uwa.
مع أهل البيت زارا علي كراري.
Uwa.
ثم على شبر يا رب ثم شبيري.
Uwa.
وارحم به بنت أم النفيسة وارحمها.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Dan Fodiyo Shehu ya Imami Khomeini Marsiya.
Uwa.
Tijani Jilani Inyati Gautu Martiya.
Uwa.
Nasiru Alkabari ya Shawafuddin Martiya.
Uwa.
Rafiqati Yaquba rasuwar ta mun yi martiya. Uwa.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Mujahida Binta, mata ga malaminmu na Katsina.
Uwa.
Mujahida Binta, ɗaliba ga malama Zina.
Uwa.
Allah rahamshe ta, jikanta kasa ta aljanna.
Uwa.
Ka saka ta aljanna, Nana Fatima ta tarbe ta da ruwa.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
A duniya ke ce mata ta fari gun malam.
Uwa.
A lahira ke ce mata ta fari gun malam.
Uwa.
Allah ta aljanna ke za ki zo taron malam.
Uwa.
Ini na take miki baya, sarauniyar malam. Uwa.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Gwagwarmaya ta sha, ta sha wuya kan harka.
Uwa.
Zaman gidan yari mamar Nafisa kan harka.
Uwa.
Ta haƙurin yunwa, kunci na rayuwa duka.
Uwa.
Ta jure cin fuska cikin yan uwanta ta zamba kuwa.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Gwagwarmayar Katsina ko ma na ce Nijeriya.
Uwa.
Ba za mu manta ba da ke Bintaran da za a biya.
Uwa.
Tarihin harka kun ba da na kutun ajiya.
Uwa.
A yau ma kun ba da, gobe ma da naku kulliya. Uwa.
Mujahida Binta, maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Mujahida Binta, matar malaminmu na Katsina.
Uwa.
Mujahida Binta, Falo ba ga Malama Zina.
Uwa.
Allah ramshe ki, Allah ya kai ki aljanna.
Uwa.
Ya kai ki aljanna, ya sa Fatima ta tarbe ki da ruwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
A duniya ke ce mata ta fari gun malam.
Uwa.
Haka lahira ke ce mata ta fari gun malam.
Uwa.
Allah ta aljanna ke ce za ki zo taron malam.
Uwa.
Hurul ini na take miki baya, sarauniyar malam uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Rayuwar ku kun bada kan raya addinin Allah.
Uwa.
Lokacin ku kun bada kan raya addinin Allah.
Uwa.
Mutuncin ku kun bada kan raya addinin Allah.
Uwa.
Ibrahimu, ka ji tausayinta ya Allah. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ne babban ɗaki yau kai rashin ta ya malam.
Uwa.
Yanzu Malama Afiya ita ta rage gaban malam.
Uwa.
Da Malama Safiya su suka rage gurin malam.
Uwa.
Allah kyauta ƙarshen ku, ku nan da can a gun malam. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Malam miƙa taziya nan cikin gida gun malam.
Uwa.
Da Malama Biya da Malama Safiya ya malam.
Uwa.
Sannan cikin ɗakin Binta kwai Safiya ‘yar malam.
Uwa.
Safiya ‘yar fari, auta na fisa gumbinta uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ita zaman gidan yari Malama Binta kan harka.
Uwa.
Ita da ‘yar ‘yarta aka tsare su kan harka.
Uwa.
Ita ta isa yaye suna gidan yara kan harka.
Uwa.
Saboda bakin kaya sai mai baki ya kan ɗauka.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Diyarta da ka ɗauko yaye daga gidan yari.
Uwa.
Wani baya ɗaukanta sabon da ta gidan yari.
Uwa.
Sai inda bakin kaya a jikin irin gidan yari.
Uwa.
Jaririyar Binta wadda jin kai zama gidan yari. Oh.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Gwagwarmaya ta sha, ta sha wuya a kan harka.
Uwa.
Zaman gidan yari, mamar Nafisa kan harka.
Uwa.
Ta hakurin yunwa, kunci na rayuwa duka.
Uwa.
Ta jure cin fuska cikin yan uwanta ta zamba kuwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Gwagwarmaya Katsina ko ma na ce Nijeriya.
Uwa.
Ba za ta manta ba da ke bintaran da za ta biya.
Uwa.
Tarihin harka kin ba da naki tun ajiya.
Uwa.
Yau ma kin bada, Gobe ma da naki kulliya uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
‘'Ya'yanta su 11, ɗayan su ya koma.
Uwa.
10 suna raye, babar su Binta ta koma.
Uwa.
Allah rahamshe ta, sada ta da gidan rahama.
Uwa.
Mujahida Binta, almajira ga allama uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ibrahimu babban ɗanta namiji ya ce baba.
Uwa.
Ta ba shi tarbiyyar da shi ba zai wuya manta ba.
Uwa.
Sannan ya ɗau darasi a rayuwar da ba ta wasa ba.
Uwa.
Zamantakewarta da walidinsa Shehu Yakuba uwa.
Shi ne abin da zan iya faɗa, ko ba haka ba? Saura kuma da abin zan faɗa daga baya wanda ya faru kayan wannan haɗuwa ta su zai zama abin da na iya ji. So akalla dai abin da na iya sani, tun da muka taso tare, tun da kana tare da mutum tun kana ƙarami, ka ji wancan, ka ga wancan, ana tare kuma shekara shekaru, so zai zama dole ka san abubuwa da yawa. Ya ga ya zazzanna gidan yari lokuta daban-daban. Lokacin 91 an daure su mata da da aka yi waƙi a ita nan ma aka masa nan gidan wani baraza nan cikin unguwa. Suna gidan, wani ya nuna gidan, 'yan sanda suka shiga. Bayan 'yan sanda sun shiga, suna an rufe ƙofa, suna ƙoƙarin sun tura ƙofa, ta ce a buɗe su shigo. Suka shiga ɗakin, suka fito da su. Daga nan zuwa police station ba nisa, ana ce mata CPS. Aka kai su aka tsare su nan kusan wata ko 4 ne ko wata 4 zuwa 6, tare da ƙanwata wadda a tunanina ma ina sa ran ranan ne na lura da ranan ta iya tafi, ta iya miƙewa tsaye tana tafiya. Sora ne aka kama su har ta isa yayewa a can wurin. Sannan ya yi baban mu ta je ta an so ta, shi ma bayan an sha daga aka zo aka yaye ta. A lokacin da ta dawo gida, duk wani wanda ba mai baƙaƙen kaya bai ɗaukar ta saboda 'yan sanda ta sani. Haka dai har ta daye. So sadda aka yi ni makaranta ba sau ma ita ba ta nan, shi ma baban namu bai nan, sai da na je na dawo. So kuma kaga lokacin waƙe Abacha ma haka nan. Kai ɗazu ma nake tuna wani abu. Bayan baban mu ya miƙa kan shiga 'yan sanda lokacin waƙiyar Abacha, sun dawo. Bayan ya miƙa kan shiga 'yan sanda lokacin waƙiyar Abacha, sai aka dawo da shi bayan ko kwana 4 ne zuwa 5 suka dawo da shi na gida za su yi bincike. Ranar Juma'a aka shiga cikin ɗaki da sauransu, za su duba gabuka, ce ku duba, sai ce a wannan, sai a ku duba, ba makami kuke bincike? Suka ce a baya an duba wani. Sun fito za su tafi, yake dan gaigaya mata wasu wasiyoyi da sauransu a cikin ɗaki, ya yarda akwai ƙanwata mai bi ma mai bi mani, in aurenta ya zo ga yadda za a yi da sauransu. Ya ce to kuma da ɗaya ne ki ɗauki haƙuri, gashi gashi da sauransu, sai abin da Allah ya yi. An fito za a tafi, take gaigaya masa magana, ce masa baƙin maciji kuma ya raba masoyi da masoyi. Suka ce ya mun ji bawa mai ce ƙyale su ko ma ƙyale su, aka fita aka fiti. Shi ma dai muna nan tare da ta sai bayan shekara 2 nake tunani sannan aka dawo. Mu ma bayan wasu 'yan kwanaki suka zo suka kama mu da dare, da ni da ƙanina da mai hidiman markas wanda yake auren ƙanwata da aka aure su bayan baban baina. Suka zo wurin ƙarfe 9 suka tafi da mu. Bayan kwana 8 suka sako mu da ni da ƙanina mai bi mani cikin mata. Suka ce mu ƙanana ne. Sunan dai muka dawo dai kuma ana ta wannan zama a hankali a hankali, yau da gobe har Allah ya mishi dawowa. Daga cikin abin da darasin da na koya daga rayuwarsa su biyu shine na fahimci wasu lokuta idan mutum ya rasa wannan iyaye wanda suka san abin da suke, to kuma zai dasa cikin kuskure kenan, ya illa masha Allah. So wannan ya mana tasiri ta yadda ya zama kusan dan nan gidan gaskiyar magana da inda ya je sai ya zama sai da na fara tafiya na fita daga nan na tafi Ghana, inda ban san wani ba wanda ya sani. To sai na gane lallai abin da iyaye suke yi na akan tsara 'ya'ya sai sun koyi ɗabi'u na kirki, to 'ya'yan su ne ke cin riba. So lokacin da na je makaranta ban san kowa ba wanda ya sani, amma duk ɗalibai sun zo za a ɗauke su daga wurare daban-daban, 'yan ƙasan ne. To duk kowa ya samu wuri ya natsu. Sai wani malami yake cewa ka gan su nan duk sun zo, Kowa ya maraice yana gwada shi na kirki ne, dan a yadda shi na kirki ne a daga shi. To in mutum na kirki ne tun daga gidansu muna ganewa. Sai ce man, kai dai da gani daga gidan da ka hito, tun da ka taho ba yanzu ba ne kai so ka kai na kirki ne, kai ba ka da matsala tun da yake. Wannan tafiya da na dawo ita ta bani amsa cewa abin da ake tsara mutum ya yi dole na kirki to yana taimakon shi sosan gaske. So kuma uwa ita ke ba da kaso mai yawa, tun da shi uba da abin da zai yi, ko da malami ne shi dai zai ce mata ga yadda zaki ma yaran nan, in ya fita ya ta yi, in ta in ba ta yi ba
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Waki'a Abacha ya ce da Shehu Yakubu ya kai kansa ga rundunar 'yan sanda bisa umarnin murabbinsa.
Uwa. Uwa.
Kwana 5 da hakan sai ka zo da shi gida nasa.
Uwa.
Wai bincike za su yi na makamai cikin iyalinsa. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Sun gama ta ce musu baƙaƙen macizai masu raba.
Uwa.
Rabin masoyi da masoyi ba ku ji daɗi ba.
Uwa.
Malam ya ce bar su, ya mata wasiya Yakuba.
Uwa.
Ya ce ta sa kuri, hukunci yana gurin Rabba. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Bata san ana tsoron Allah lumai ba marhuma.
Uwa.
Mai zurfin haƙuri, mai juriyar wuya umma.
Uwa.
Mai yawan karatu, mai yawan nazari, bitar ilma.
Uwa.
Bata juri raini ba, musamman a taɓa Islama. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Shehu Yakubu ya ba mu bayanin zaman su san barka.
Uwa.
Ya yaba wa gurinta kaza juriyarta kan harka.
Uwa.
Bata taɓa kai ƙara ta gida shi ma kamar haka.
Uwa.
Sun yi rayuwa ta rashi, bata taɓa korafin haka. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ya ce kanwata ce, ɗan namiji da mace muke.
Uwa.
Haɗin gidan kai, dangin jini guda muke.
Uwa.
Kuma mun yi albarka, ‘ya'yanmu 11 suke.
Uwa.
Guda ciki ya rasu, masu ransu 10 du suke. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Shekarar mu 50 tare da ita yanzu mutu ta ɗauka.
Uwa.
Guda guda wata rana mu za a kirke ta ɗauka.
Uwa.
Yanzu ita dai Binta, Allah ya mata albarka.
Uwa.
Allah raya yaranta, Allah ya musu albarkar uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Kan kula da addini, malam ya shaidi marhuma.
Uwa.
Tsare mutuncin hijabi, malam ya shaidi marhuma.
Uwa.
Haka tarbiyar 'ya'ya, malam ya shaidi marhuma.
Uwa.
Gaba ɗaya 'ya'yanta shaida suke wa marhuma. Uwa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akan kuma za mu so mu ji wani abu dangane da marhuma Malama Binta game da zamantakewan ku da kuma ɗabi'unta a lokacin da kuka kasance tare na tsawon wannan shekaru 50. Insha Allah, gashi Allah ta'ala kuma ya karɓe ta zuwa ga rahamarsa. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى محمد.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wannan alƙawarin Allah ne ga kowa da kowa, tun daga babanmu Adamu har zuwa na ƙarshen mu baki ɗaya. Ita wannan baiwa Allah ‘yar uwata ce ta jini, da mahaifinta da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma Allah ya haɗa mu aure, iyaye suka haɗa mu tun shekaru kamar 50 da suka gabata. Ba ni manta, a 1974 ne aka yi aure ɗin. To wannan shekaru da aka yi sun yi albarka. Mun samu yara 11, da ya rasu, saura guda 10. Kuma ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Na farko dai, gaskiyar magana, tana da haƙuri, tana da haƙuri, don lokacin da aka ratso wancan lokaci ba lokaci ne mai daɗi ba, musamman lokacin ga ƙuruciya ga kuma maraici, saboda muna yin auren wata 6 mahaifin mai rasu. Shi kuma mahaifina shine gata na komi da komi, saboda yana so in yi karatu, ya ɗauke min komai. Auren ma na gata aka yi saboda in samu in yi karatu din haka. To sai zama baya nan, gashi kuma ba a koyi wata ko sana'a ko wani aiki ko wani mai kama da haka. Muna farko farko mahaifinmu ya dora mu akan irin tireda da matasa ke yi, amma daga baya sai karɓa ma kayan tireda, ya bani littafi, ce ni in zauna an yi karatu. To sai zama na wannan sai ɗauke man duk wannan ɗawainiyan abin. Amma duk yayyuna kowa akwai abin da yake yi, saboda babu bai yadda a zauna haka nan ba. To lalle an sha wahala ba kaɗan ba, saboda sannan ya zama sannan ake so a koyi rayuwar ma. Na farko dai bata taɓa kai complaint ɗina ko ƙarata ko koke na ba. Ni ma dai ban taɓa kai ƙaranta ba, in dai ba ko abin da ba a rasa daga baya ba. Amma dai ban taɓa kai ƙarata ba, ta kai ƙarata cewa ko babu ko an rasa ko ba a ci ba ko wani mai kama da haka. Na yan uwa dangi, irin shi babban yayan mu mutumin ƙwarai ne, kwaran gaske, a wuri ya saura, yana tallafa mu rayuwar mu ƙwarai da gaske. Amma ba ni kaɗai ba, dukkan mu kannansa baki ɗaya na kula da mu da 'ya'yan mu duka. In an ka haihu ma shi zai maka ragon suna. Kuma dai yana kula da rayuwar mu sosai duka, duka wanda suke ɗaki ɗaya da wanda suke ba ɗaki ɗaya ba, duka shi wurin shi duk ɗaya ne. To wannan ya taimaka mani har na iya tsayuwa, na iya yin karatu, na iya yin gona, na iya noma, tun da dama babanmu ya koya mana aikin gona. To haka dai tana ta haƙuri har tsawon wannan shekaru ɗin haka. Sannan kuma aka zo aka fara gwagwarmaya tare, kuma ta yi tsayuwar daka, ta bani goyon baya, inda na kasance na kan yi yawan tafiya itikafi haka, in ɗan je in yi har kwana 40. Amma za ga cewa kuma dai ta daure ta abin nan, ba wani abu ake ajiyewa wanda ya kai ya kawo, in ba ko sai yan sana'o'i na cikin gida wanda mata kan yi. Sannan kuma ta kasance mai ƙoƙari ƙwarai, musamman dai wajen sallar dare da kuma abin da ya shafi azumi da kiyaye hijabi da kuma nasiha ga sauran mata haka. Duk da ita ba mai magana ce da yawa ba, bilhassil ma bata kware da irin tashi ta magana cikin jama'a ba, amma dai an zauna da ita ta yi nasihohi, za ta yi abin da haka. Haka dai muka yi har ma waƙen 19 April ta zo, 91 kenan, inda ta rutsa da ita, aka kama ta, aka kama yarta, tana goyo lokacin, tana goyon yarinya haka, aka garkame su police station na tsawon lokaci, tare da mahaifiyata ma lokacin, ita ma mahaifiyata aka kama ta, duk aka garkame su. To duk dai wannan bai sa ta ja baya ba gaskiya akan abin da ake akai. To har kuma Allah ya kwaranye wannan, aka zo kuma aka ci gaba da abin da aka ma kama yaranta guda biyu, an kama Ibrahim, an kama Muktar, duk an ka kama mu banda ni. Ga waken Abacha ma ita ma ta zo, tana ji tana gani aka tafi da ni. Tana ma tana tsaye, yan sandan ma sai dai suka sa mata ido irin abubuwan da ta yi masu. To haka dai ana tare har aka je gidan yaro, kuma aka fito, aka zo aka ci gaba da rayuwa daidai gwargwado, alhamdulillah. Na'am, akwai aka ce zo mu zauna zo mu saba, tsakanin harshe da haƙuri ana samun saɓani. Akwai matsaloli na yau da gobe wanda aka saba na ma'aurata, yana yan adamtaka da su kuma kaga shi kenan da dai an ma juna uzuri da afuwa, saboda gidan kowa akwai wannan, sai ɗaya ɗaya. To wannan da shine abin da yake akwai.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina. Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ta haifi 'ya'yanta su 11 gidan malam.
Uwa.
Guda ciki ya rasu, yanzu 10 na gurin malam.
Uwa.
Babbar diyar Binta, babbar diya gurin malam.
Uwa.
Ta karkare magana, ta Yin godiya gurin malam uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Safiya ce babba, sai Ibrahim bayanta.
Uwa.
Ta uku Iklima, ta huɗu Rukayya ‘'ya'yanta.
Uwa.
Na biyar Muhtari, namiji biyu a ‘'ya'yanta.
Uwa.
Ta bakwai Nutaibatu, ‘'ya'yanta Binta marhuma uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Sumayya ce ta takwas, Yasir na tara ‘'ya'yanta.
Uwa.
Na 10 Ammaru, ta 11 Nafisa autarta.
Uwa.
Hassan Hussein Mutin tuta riƙe su ‘'ya'yanta.
Uwa.
Maryam da Fatima tuta riƙe su ‘'ya'yanta. Uwa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Insha Allah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. To insha Allah alkarim, Malama Safiya, kamar yadda muka buƙata, ku ne kusan makusanta daga ita wannan baiwar Allah wadda Allah ta'ala ya karɓa zuwa ga rahamarsa. To za mu so mu ji abin da ya shafe ta kai tsaye, tunda duk abin da wani zai gaya mana bayan ku da ke gida ne, musamman ke da ke ce babba. To insha Allah alkarim, wannan zai zama mana matakin farko bi iznillah azim. To malama, bismillah.
Ni dai tun ina yar shekara 10 na san mama tashin ta daranta, to ƙarfe 3 ake tashi na dare, a tashi a raya dare, ba a kwanciya sai bayan sallah asuba. Bayan sallah asuba in aka dan tashi aka rirrama, kuma a tashi a dan yi dan abubuwan da za a yi na gida dai, kuma a zahar na yi 12, wani lokaci ɗaya saura. Har yanzu da mama ta rasu, to 12:30 tana bisa kafet ɗin sallah, kai 11 ma da rashin lahiyan nan ta kama ta. In 12:30 ne, ai kaga wani lokaci za a tsaya a ɗan girkin gida da sauransu, tana da lahiya kenan. To yanzu ba ta da lahiya, 11 na yi, ko ta yi wanka ko ba ta yi wanka ba, za a yi mata shinhiɗa a aza ta bisa abin sallah, za ta yi ta wannan ibada har ɗaya da wani abu, sannan a ɗan kishin gida a kwanta a huta. Gaskiya mama tana da ƙoƙari, tana da jajircewa wurin ibada, kuma kullum ba a bayi mama nasiha ba. Kullum muka ta aka tashi amma kamar yanzu zuwan nan da ta yi gidana, ai ta ji ta ɗan yi sati 3 ko, to kullum ana nan ana yi man kandaku, ko motsi aka ji ka yi cikin dare wanda ba ibada za ka yi ba, ko kana surutu ko wani abu, za a kira ku a ce wannan wa lokacin addu'a ne, a tashi a yi addu'a. ‘Ya'yanmu gaba ɗaya ba wanda bai san mama tana da ibada ba. Duk in ka haɗu da mama ta maka nasiha wadda za ka gyara sallaka ko wani abu ko ibada ka dai da sauransu. Gaskiya mama ta yi ƙoƙari sosai wurin ibada dai, ɓangaren ibada gaskiya ta kiyaye wannan lokacin na Allah ta'ala da yake so ɗan adam ya kiyaye shi, gaskiya ta kiyaye wannan lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To abin da yasa dai na ƙara dawowa ba komai bane ba, shine dan in yi ma masu saurare nasiha da ishara. Za a ce Allah ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da abubuwan da mamanmu take koya ta koya mamu har muka tashi. 'Ya'yanmu ga sanan su ma ana ta yaban su, da an motsa zaka ji an ce ma ni da yake ba mazauniyar gari ba ce ba, gaskiya tashi na uku ina dawowa, wannan shine na uku na dawo nan. To amma mutane daban-daban da na zanna da su, sai ka ji wani ma zai shigo ya ce, "Mama, dan Allah ku ba mu abin da kuka ba 'ya'yanku, wanda 'ya'yanku mun gansu suna da ladabi da biyayya da tarbiyya da sauransu." Kai mu ce musu mu gaskiya ba mu taɓa ba 'ya'yanmu wani abu ba. Wannan abin da kuke gani daga iyayenmu yake, mu ma ba wai addu'an mu bace ko ƙarhin mu ko wani, kawai dai an same su haka ne, saboda tun asalin farko ai an samu foundation mai kyau, an samu foundation mai kyau. Akwai wata mani yarinya ta ce daga can wani mijinta ya bugo mani, wai dan Allah dan Annabi mama su ma a ba su lakanin da aka ba 'ya'yan nan namu. Na ce wallahi mu ma haka muka gansu, mu ma haka muka gan mu, haka muka ga kanmu, kuma haka muka ga 'ya'yanmu, sai dai ku yi addu'a kuma Allah ya ba ku albarkaci. Mutane da yawa za su shigo, da yake na zauna Kano, ka san Kanawa, sai a zo a ce, "Mama, dan Allah wai in ba su laƙani." In na ce a, sai a ce to bari sai a tari baba can waje a tambaye shi, a ji wai me muke ba 'ya'yanmu dan Allah suka zama haka. Shi ma sai ya ce musu mu ma yadda kuka gansu haka muka gansu. Wallahi gaskiya alhamdulillah, muna alfahari, muna alfahari. Mama ba ta da kyaman mutane, duk wanda ya shigo gidan nan mama nata ne, kowa nata ne, kuma za ta iya yi ma kowa hidima.
Da jikinta da kuɗinta da komi za ta iya yi ma kowa hidima. Kuma mama
Naman sallah Naman sallah in aka lai yayi ƙoƙari ya kai wani shekara.
wanda za ta yi. Nan take aka hakan ba a barin shi, an ba da shi. Wallahi gaskiya alhamdulillahi, kuma tana son mazajenmu sosai, kamar yadda Nasaiba ta ce, in ka zo ka ce an yi kaza, an yi kaza, misali daga gida a samu wata 'yan matsala, yawwa, to sai a zo a hana ka magana, hana ka ma magana ake, sai a rihe maka baki da haƙuri, a ce ka yi haƙuri. Gaskiya mama tana da haƙuri, Allah ya ba mu ya tata, Allah ta'ala ya ba mu ya tata. Har sirkanta maza son su take, yadda take son mu haka take son su, kuma haka take son 'ya'yansu. Kowa nata ne, bata raba ɗaya biyu ba. Irin wannan a ce ai dan ni na haihe shi ban ma jikokin kaza, saboda ai ita ta shi ba ita haihe uwarsa ba ko ba ita haihe babansa ba. Kowa nata ne, kowa nata ne. Kuma Allah ta'ala mu ma ya sa mu biyo irin halinta, mu ma mu riƙa kyautata ma mutane da muke jin ana yabanta, ita ma mutane ta riƙa jin mama in kana da in ta ba ta da kuɗi, in wani yana da kuɗi ko to saboda yadda take jin ai kyautatawa wajibi ce, to shi kuɗin wannan ɗin na kusa da ita za ta iya amfani da su don ta kyautata ma wani. Ga yanan ya zo ba ta da abin da za ta bashi, to kai ana iya cewa kawo cikin naka he a bashi, kad dai shi wancan ya tafi haka nan, kad kuma wancan ya ji ba daɗi. To ita mama haka take, ita kyauta ce daga Allah, kyauta ce da Allah ta musamman. Wallahi ba musamman mama tana da matsayi haka ba sai wannan rasuwar da ta yi. Za a shigo shi kan shi baba yana ta cewa mama ta dace, mama ta dace, mama ta dace. Kaga ai alhamdulillah. Duk tsawon kwanakin nan, duk sanda muka je muka gaishe shi.
Ta samu abin da ba kowa ke samu.
Wallahi kawai. To saboda haka mun gode, Allah ya saka da alkhairi, shi ma Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, shi da ya riƙe ta matsayin shekara 50 har sai da yau mai rabawa ta raba, kuma sannan abin da ya biyo baya shine yabo ƙarshen shi shi da ita. To kaga kau dole mai ma Allah godiya. Allah mun gode ma, muna ƙara jaddada godiyar mu gare ka, gare shi, shi ma da muka taso muka gansa tare, kuma har haka mai wanzuwa ta zo ta wanzu aka rabu. Kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon kyautata mashi, ka ba mu ikon yi mashi biyayya. Allah ta'ala ka ba shi lafiya. Shi ma muna alfahari da shi, muna alfahari da shi, tunda ita ma da bata raɓe shi ba, ai ita sai da ta raɓe shi sannan ta zama haka, mu ma muka zama haka. To kaga sila dai ai duk daga shi ne. Muna mai alfahari da shi sosai. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah, kaɗan kenan wannan ɗan takaitaccen jawabi da muka je daga bakin makusanta kuma 'ya'ya shaƙiƙai na marhuma Malama Binta Binta Abdullah. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata rahama ya kuma ba mu guzarantar da suna alkhairi.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina. Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Aliyu da Sukaina duta riƙe su ‘'ya'yanta.
Uwa.
Musina Ahmadu duta riƙe su ‘'ya'yanta.
Uwa.
Ilawi ya Allah ya Rabbi irham binta.
Uwa.
وغسلها بالماء والثلج واغفر بنت.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina. Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Kan yawan nasiha jikoki ke kiranta allama.
Uwa.
Mama ga yawan tsabta ta jiki da zuciya umma.
Uwa.
Kuma asali sun kai sun fito gida na malumma.
Uwa.
Inda kun ji jikokinta suna kiranta allama. Wa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Wa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
An ba mu tarihi kuma Binta dan mu ɗau samfur.
Uwa.
Maza da matanmu, yara da manya ga samfur.
Uwa.
Tafiya babbar yara Binta ta kira mu kan samfur.
Uwa.
Mu kula da halayyar mamar ta Malama Binta. Wa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Wa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki.
Uwa.
Shehu Yakubu ya faɗa, in namijin da ya yi kima, kimarsa mata ce, ta taimake shi Fatima.
Uwa. Uwa.
Ya jinjina mata, ita ta sami da abin nema.
Uwa.
Kowa ya zan koyi, mata maza ga Fatima.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ta baiwa Allahu koman taramiya wata.
Uwa.
Ta baiwa Allahu mutuncin taramiya bata.
Uwa.
Ta baiwa Allahu lokutan tarbiya bata.
Uwa.
Mai yawan sallah, ‘ya'yanta ke kiran Binta. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ba ta jin rashin daidai, ta shiru akan Binta.
Uwa.
Ba ta ganin barna, ta shiru akan Binta.
Uwa.
Ba ta ganin sakaci da addini, ta shiru Binta.
Uwa.
Mai wazi Binta ga 'ya'yanta da makwabtanta. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ga yawan kyauta, ita ba ta makalewa kayanta.
Uwa.
Don haka nan Binta akan haka ta dora ‘ya'yanta.
Uwa.
Allah yana ƙaunar mai tausaya wa talitta.
Uwa.
Ma'ana halittarsa akan Binta ta wa ‘ya'yanta. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Ba sai mutane ba, ku tausayawa bayinsa.
Uwa.
Tausayin halittarta yakan sa a sami yardarsa.
Uwa.
Don haka bayin uwa a zo biɗa gabinta a rasa.
Uwa.
Hannu sake Binta, mai kyauta da tausayi Binta. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
‘Ya'yanta matan ce ba su gane Binta wace ce.
Uwa.
Sai bayan rasuwa nan sun ka gane wace ce.
Uwa.
Suka gane wace ce mahaifiyarsu ta musamman ce.
Uwa.
Allah rahamshe ta, ka je kanta malama Binta. Uwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Zan duba kayina, ka duba kanka, duba kayanki.
Uwa.
Yaya ni nake, yaya kake wajen aiki?
Uwa.
Yaya ku kuke, yaya muke wajen aiki?
Uwa.
Abinta ta yi aiki, an mata shaida ta yi aiki. Ruwa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Zan dakata, Allah ka baiwa shuhada wa baitika.
Uwa.
Daga Nabi Adam zuwa ƙayimi na mai Maka.
Uwa.
Mamuna Madi jikan Rasul mai Maka.
Uwa.
La Fatimatu ji ni ki gaida su ma wa.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Uwa.
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki, mun yi rashin uwa.
Salamullahi ala Nabi Mustafa bil Qasim.
Uwa.
Salamullahi ala Ali Haidara bil Qaim.
Uwa.
Salamullahi ala Sayyid Shabab Sayyidai Qaim.
Uwa.
Salamullahi ala Sayyida Batul Mansura.
Mujahida Binta, Maman Nafisa ta Katsina.
Ya Zahra ya Umma
Allah rahamshe ki, Allah ji kanki mun yi rashin uwa.
Fatima ya Zahra. اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزكزاكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خامنئي وقائدنا زكزاكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.